Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 18. Abin da ta faɗa a wannan lokaci ƙwarai ya taka rawar bajinta wajen ɗago da darajar tata. Za ta iya rantsewa ma ta ga ƙyallen hakan ƙarar a idanun Fulani, kafin kuma ta gyaɗa kanta a hankali, sannan ta furta wata magana da ta zama sanadin rushewar komai. Komai yana nufin komai, don haka wasu ƙaddarorin suke. Jigonsu mai nisa ne, amma sanadinsu guntu. Haka za a yi Rakiya. Je ki ɗauko min jakar, don an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Magana ta fito a daidai lokacin da a wani ɓangare na masarauta a cikin ɗakin Baɗo, Jamila ke nufar jakar kayanta da ɗaukar hijabi ta makararriyar sallar da gajiyar mota ta jawo mata. Lagos. Ina jin ka Sunusi. Maryam Madaki ta faɗa a lokacin da yake kallon sikirin ɗin MacBook ɗin da ke gabansa. Bidiyo kwale yake tare da Sunusin, wanda ya nema tun a safiyar, cewar yana son ganawa da wannan baiwar da ta yi masa bayani akan Jidda. Suna tafaran ka ya daɗe, na kira su yanzu kafin kiran ka ya shigo. Ta ce min suna hanya. Muryar Sunusin ta faɗa, kuma kafin ya kai ga ƙarshen zancensa ƙofar ɗakin gaba ɗaya ta buɗe. Wasu mata biyu suka shigo lokaci guda, Madakin ya tantance fuskar baiwar nan a cikinsu. Ta ya ma zai manta ta? Ita ce halitta ta farko da ta fara sanar da shi wace ce yarinyar da mai martaba ya aura masa. Sunusi ya miƙe daga kujera yana amsa sallamarsu, sannan ya nuna baiwar waje alamun ta zauna. Bata zauna ɗin ba sai ta yi saurin durƙushewa daga gefen kujerar ta shiga gaishe da Madaki, yayin da Sunusi da ɗaya macen da ya kira Safiya suka buɗe ƙofar ɗakin suka fita. Ina son in tambaye ki wani abu ne game da ita. Ya faɗa kai tsaye yana kallonta bayan ya amsa gaisuwar tata. Ba sai ya fasa kalmar itan ba, don ya san ko ba a yi mata bayanin dalilin kiranta ba, ta riga ta san abin da zai sa ya neme ta. Baiwa ta gyaɗa kanta alamun tana saurare, yayin da ya sarke yatsunsa cikin junansu, sannan ya ɗora su akan teburin da laptop ɗin ke kai. Ita kaɗai ce a wajen kakarta? Ta girgiza kanta. A'a, akwai wata ‘yar wan mahaifiyarta mai suna Jamila. Ta girme mata, amma dai duk tare suke a wajen kakar tata. Za ki iya sanin ƙarfin alaƙarta da Jamila? Eh to, ranka ya daɗe suna jituwa dai. Dan tun bayan dawowar ita Jiddan gidan ba a taɓa jin kansu ba. Amma kuma ba tare suke sosai ba, tunda ita Jamila ta girme mata, kuma ma tana aiki a cikin gida, don haka ba tare suke al'amuransu ba. Ya ɗan yi nazarin hakan kafin ya sake tambaya. To bayan ita babu wata da kika sani suna shiri sosai, kuma ake yawan ganin su tare? Akwai ranka ya daɗe. Jikar Hajiya Laraba ce, mai suna Sadiya. Ita ce ƙawarta, don duk inda zaka ganta tare suke. Tun bayan dawowarta masarauta ita kaɗai take kulawa haka. Sadiya. Madaki ya maimaita sunan a cikin ransa kamar mai son ajiye shi. Sai kuma ya jawo wata jota a gefe ya rubuta shi don gudun mantuwa. Za ki iya samo mu amsa wasu tambayoyi a wajen Sadiyar ba tare da kowa ya sani ba? Sai ta ɗago ta kalle shi, amma kwarjininsa ya sa ta sake saurin komawa. Sunusi zai gaya miki abubuwan da nake so ki tambaye ta, sai ki san ta sigar da zaki mata magana ba tare da ta fahimci komai ba. Ta sake yin shiru, kamar hakan zai yi wuya, kafin ta gyaɗa kanta a hankali. Zuwa yaushe zan sa ran ganin ki kenan? Ina ga kamar jibiran ka ya daɗe. Ki mai da shi gobe. Sunusi zai kira ki da yamma. Mamaki ya kama ta. Idan har zai sa lokaci to me yasa zai bata zaɓi da farko? Ta ya za ta iya tunkarar Sadiya har ta samu amincewarta a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin? Sunusi zai baki saƙonki. Ya faɗi hakan alamun ya sallame ta, sannan ɗib ya katse kiran. Baiwa ta bi sikirin ɗin kwamfutar Sunusi da kallo, kuɗin da aka bata wancan karan har yanzu bata gama gutsararsa ba tana kashe 'yan matsalolin gabanta. Gashi yanzu kuma za a ƙara mata wasu. Da na ta manta da ƙorafinta da tunanin dole ne ma ta nemo Sadiya a gobe. Wannan ai ita ce sa'a da tafi manyan kaya. Bayan ya kashe kiran Madaki ya ci gaba da aikace-aikacen da ke gabansa, ba tare da ya bari tunaninsa ya zarme zuwa kan komai ba. Dan ya riga ya yanke cewa idan har ya samu Sadiya da yake tunanin zai samu gamsasshen bayani daga gare ta, sai ya ware lokaci na musamman a goben da zai iya nazari akan komai. Saboda ya lura idan har ya biye wa yawan tunane-tunane, aiki zai yi ta ƙarar masa ne ba tare da ya kawar da na gabansa ba. Samuel ya shigo tare da wata ma'aikaciyarsu mai suna Halima. Suka tattauna akan wani sabon tsari da Haliman ke son su fito da shi a kamfanin. Shi ma Madaki ya gamsu sosai da shawara, har ma ya ba su goyon baya kan cewa su fara samar da hanyoyin da za a tsara komai kafin a zauna mitin don jin ra'ayoyin sauran ma'aikatan nasu.
Habibu ya shigo da ban haƙurin katoɓarar canza farashin da ya yi. Sadiq ya shigo da zancen wasu kayayyaki da suka ƙaraso daga ƙasar Spain. Toyin ta kawo report ɗin da ta haɗa na watan da ya gabata. Ɓangaren kwastoma kiya su ma suka kawo nasu fayil ɗin na ƙorafe-ƙorafensu. Haka dai ta amsa saƙonni ɗaya bayan ɗaya har zuwa wajen azahar. A lokacin ne kuma Mubarak ya shigo ofis ɗin. Ina mukullin motarka? Ya tambaye shi bayan sun gaisa. Me za ka yi da motata? Shi ma ya jefa masa tambayar. Na fara harkar smuggling ne, zan tura ta Nijar in siyar. Madaki ya gyaɗa kansa. To ai ta hanya biyu za ka bi, ba wannan ba. Ko dai mai cinikinta ka bani kuɗinta sai ka je ka siyar, ko kuma ka biyo dare ka ɗauka. Ina ga zan ɗauki shawara ta biyun. Don sata a gidan ango sauƙi za ta yi. Sai a lokacin Madaki ya ɗago ya kalle shi. Me za ka yi da motata, Mubarak? Zan je yi wa Khadija cefane ne. Shi ne na ce tun da bayan ita mun ajiye wata, to bari na yi abin da kai ka kasa yi. Sai ya juya ya ci gaba da aikinsa. Kar ka wahalar da kanka, zan siya mata abinci kawai. Maimakon ya bashi amsa, Mubarak ɗin sai ya juya ya shiga duba-dubansa. Can a tsakiyar falo inda wani ɗan zagayayyen waje yake kamar falo ya hango briefcase ɗin madakin da ke yashi akan kujera. Sai kawai ya miƙe ya nufi can. Ya buɗe aljihun farko ya ɗauko makullin motar a ciki yana faɗin, ka ci gaba da zama a nan kana ganin wahala nake. Tun daga kan kayan buhuhunan abinci zuwa kwalaye, ledoji, gwangwanaye, har vegetable da su kifi, babu abin da wannan tsohon da ya ce sunansa Malam Sunusi bai shigo da su cikin kicin ɗin da Jidda ke tsaye tana kallo ba. Don cewa ya ba za su shigo ta falo ba ma saboda kayan na da yawa. Da haka ta buɗe musu ƙofar baya suka yi ta jibge su shi da wani saurayi da suka zo tare a motar madakin. Hakan ne ma yasa bata buƙaci sanin wa ya turo su ba. Murna ce fal a ranta. Sai daɗi take ji wanda har ya kore ɓacin ran da madakin ya ƙunsa mata da asuba. Yauwa Hajiya, su kenan kayan. Na ce ko akwai inda za a jere miki su, musamman ma na buhuhunan nan. Cewar Malam Saminin bayan sun gama shigo da kayan. Eh baba, ga sto nan, bari na kwashe kwalayen da ke ciki, sai a zuba a nan ko? Ta faɗa tana nufar hanyar sto ɗin. Ta fito da duk wasu kwalaye da ta gani a ciki. Sannan suka shiga jera mata kayan buhuhunan nan da kuma na kwalayen da jarkunan mai. Na cikin ledojin kawai suka bar mata a nan ta ce za ta kwashe. Yau ga wannan kuma ya ce a kawo miki. Cewar Malam Sunusin lokacin da ya zura hannunsa a aljihu ya zaro kuɗi ya miƙa mata. To baba, na gode, Allah ya huta gajiya, na gode sosai. Kuma ba tare da ta ƙirga ba ta zaro 1,000 a ciki ta miƙa masa. Da kira ya karɓa yana faɗin ai aikinsa ne, kafin ya koma shi ne mai godiyar. Zuciyarsa cike da mamakin al'amarin da ya kasa tantance shi. Zuwa yanzu dai ya san tabbas yarinyar matar ubangidansa ce, amma mamakinsa shine yadda har yayi aure ba a sani ba. Wataƙila kuma komai ya faru ne cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ko ba komai ya dace da ƙaddara mai kyau. Malam Saminin ya ayyana a ransa. Jidda ta bi ledojin da kallo bayan fitarsu, sannan ta ƙirga kuɗin da ta ajiye a kan island. 9,000 ne cif, alamun dai kuɗin gaba ɗaya 10,000 ne. Ta jinjina kai tana juya su cikin hannunta. Ba za ta ce bata taɓa mallakar 10,000 ta kanta ba. Don ko bayan rasuwar mahaifiyarta baɗi ta sanar da ita cewa akwai wani fili da aka siyar a garinsu, kuma ta ce mata gadonta ne da ta mallaka a wajen mahaifinta. Kuma da kuɗin ta yi amfani da su wajen siya mata 'yan kayayyaki da sutura a wancan lokacin. Amma a ce wai ga ranar da ta riƙe kuɗinta na kanta a hannun irin wannan, to ta yi ƙarya in ta ce akwai. Ta ajiye kuɗin a gefe sannan ta koma kan ledojin. Ta ɗebi wanda ta ga nama da kifi a ciki, ta buɗe firij ta saka su a sama. Su magi, gishiri, kori da 'yan tarkacen girki ta ware su a cikin wani cupboard daban. Akwai tarkace irin su bama da ketchup, duk ta ɗura su a firij kusa da 'yan kayan gwangwaninsa. Kayan ti ma ta saka su a cikin durowar da yake ajiye nasa, sannan ta dawo kan kayan miya. Kwata-kwata babu wani plate ko roba mai girma a gidan. Don haka ta zuba su a cikin sink, sauran kuma irin su cabbage ta samar musu guri a can ƙasan firij. Sai da ta kintsa komai tsaf sannan ta dawo kan kayan miya. Ta rage albasar cikinsu, sannan ta wanke su a haka a cikin sink ɗin. Sai ta dinga ɗiba kaɗan-kaɗan tana zuba a blender da ta gani a gefen kettle. Ta kunna ta markaɗa na ciki, sai kuma ta rasa inda za ta zuba. Gaba ɗaya kicin ɗin daga plate sai kofuna, sai kuma wasu 'yan tukwane guda biyu su ma ƙanana. Ƙwaƙwalwarta ta tuno mata da wasu manyan ledoji da ta gani a cikin kwalayen sto ɗin nan, don haka ta je ta ɗauko su. Tsaf kuwa za su ɗauki markaɗen. Ta wanke ɗaya ta juye a ciki, haka ta dinga markaɗa kayan miyan nan tana zubawa har ta gama tsaf. Ta ƙulle su a manyan ledoji guda uku, su ma ta saka su a wajen firiza kusa da ledojin nama.
Wallahi da daɗi ka ga wai kai ne da gida, sai yadda ka ga dama kai da abubuwanka. Babu mai ce maka ga yadda zaka tsara komai. Ki ga dai uwar wahalar da Nuriya ke sha a gidan kakarta, amma gashi yanzu ta sami ‘yancinta. Ai dole ne ma a matsa Suleiman a yi zancen saka ranar nan, Jidda. Ta tuno maganar da Jamila ta faɗa mata a lokacin da ta raka ta gidan wata ƙawarta da ta yi aure. A wannan lokacin kallon Jamila kawai take a matsayin mai hangen ‘yancin da ke nesa. Sai gashi ko shekara ba a rufe ba an yi juyin waina. Wannan ‘yancin ya zo gare ta, ta tsallake Jamila da ke ganin tana kan gaba a lokacin. Ta kalli kicin ɗin ta ƙara kallonsa, yanzu girki kawai ya rage mata. Sai ta ji wani daɗi ya ƙara ratsa zuciyarta a take. Har ta yi guntun murmushin da take jin kamar sabon abu ne akan leɓanta. Da rabanta da murmushi tun a can kiyari, lokacin da Sadiya ta miƙa mata ‘yan kunnayen nan. Bata sani ba ashe tazararta da sake yin wani mai tsayi ce sai yanzu. Abin da ta sani kawai shine idan har Madaki zai dinga kawo mata irin waɗannan kayan abincin, to ya shekara yana zarginta ma ba za ta damu ba. Duk ranar da ya ga damar gamawa sai ya sallame ta. Sannu da zuwa. Muryarta ta faɗa a lokacin da ta fito daga ɗakinta bayan ta yi sallar magariba. Dan sai dab da magariba ta gama aikin girkinta. Da haka tana gama ta tafi yin wanka. Kuma tun tana wankan ta ji ƙarar shigowar motarsa. Daga nan ta ji sanda ya fita masallaci da kuma sanda ya dawo. Saboda haka dama ta san tabbas tana fitowa za ta gan shi. Kuma yau a cikin falon yake a zaune, ya ɗora laptop ɗinsa akan center table yana aiki. Tana furta gaisuwa ya juyo ya kalle ta da waɗannan kyawawan idanun nasa masu kwarjini. Hakan ya sa zuciyarta ta ɗan buga kafin ta yi saurin ɗauke kanta. Amma duk da haka sai da ta taho da guzurin hoton fuskarsa. Dan ya yi wanka, ya yi wani fresh. Kwantaccen sajensa na nuna alamun danshi, kamar yadda ɗan madaidaicin gashin kansa yake. Sannan kuma idanunsa na ɗauke da wani sheƙi masu kamar ya ɗiga mai a ciki. Yauwa. Kamar jiya amsar ta fito, sannan ya juya ya ci gaba da aikinsa. Sai ta sake juyowa ta ci gaba da kallonsa daga inda take tsaye. Wandon jikinsa da kaɗan ya wuce gwiwarsa, baƙi siɗik, rigarsa kuma light blue ce, irin loose ɗin nan mara nauyi. Zai yi kyau sosai a ce tallan kayan yake. Na ga kaya da yawa fa. Madalla, Allah ya ƙara buɗe. Ta yanke shawarar sauke nauyin godiyar da ke maƙale a ƙirjinta. Sai ya gyaɗa mata kai kawai ba tare da ya jiyo ba. Ta kalli cikin screen ɗin laptop ɗin. Wani abu yake rubuta a ciki mai yawa. Sai ta taɓe bakinta tana tunanin ba dole ciwo ya ta cinye shi ba. A ce mutum ba shi da wani lokacin hutu a rayuwarsa sai aiki kawai. Saboda haka ta watsar da shi ta wuce kicin. Daɗi na cin zuciyarta na hango abincin da za ta je ta zubo. Shinkafa da wake ne da ya wani irin dahuwa mai kyau. Sai ta yi miyar jajjage da atarugu da albasa da ya fi yawa. Ta saka spice ɗin garlic da kori da naman kasuwa zuƙu-zuƙu, sannan ta soya da manja. Dan a ɗazu da ta buɗe jarkokin nan guda biyu ta ga ɗaya ta man gyaɗa ce ɗaya ta manja, sai da ta tsuguna a ƙasa don daɗi. Ta zuba abincin iya cinta sannan ta zuba sauran a plate ta saka shi a firij. Dama ba ta yi girkinta da shi ba, don tunda har ya gwale ta jiya to ya yi wa kansa. Ba za ta ƙara masa tayi ba balle har ya sake wulaƙanta ta. Ta ɗauko ruwa ta dawo falo. Kamar za ta wuce ɗaki kuma sai ta ga dan me. Ita ta gaji da zaman shirin nan, don haka ai ba laifi ba ne idan ta zauna a falon tana jin motsinsa. Sai ta jawo kujera ɗaya daga cikin dining ɗin ta zauna tana fuskantar kujerar da yake kai. Haɗaɗɗen ƙamshin miyan nan shi ya fara ziyartar hancin Madaki kafin ma ya san da shigowarta. A lokaci guda cikinsa ya murɗa cikin ƙorafi yayin da bakinsa ya shiga magiya. Yau a ofis snacks kawai ya ci, don haka cikinsa kusan fanko yake. Ya ji sanda ta ja kujerar dining ɗin ta zauna amma bai jiyo ba, ya ci gaba da abin da yake yana ƙoƙarin saita tunaninsa. Dan baya jin ko yunwa za ta kashe shi a yanayin da suke ciki zai iya cin wani abu daga hannunta. Idan har yayi hakan to ko a duniyar mahaukata za a kira shi da shashasha ne wanda yake gini yana ruguje shi da kansa. Ƙamshin abincin ya ci gaba da gauraye ɗakin, sannan ƙarar cokalinta akan plate ɗin ya fara damunsa. Sai ya ji ransa na shirin ɓaci. Da gajiyar da ke bibiyar jikinsa zai ji, ko kuma da maganganun da mai martaba ya gaya masa a yau, cewar komai zai iya wucewa idan har bai watsa masa ƙasa a ido ba. Maganar da har yanzu duk ƙoƙarinsa ya kasa gano me take nufi. Sannan ga aikin da yake son ya ƙarasa kafin gobe. To don me za ta zo ta sa shi a gaba tana cin abinci? Tashi ki bar nan. Muryarsa ta fito cikin ƙoƙarin danne fushinsa ba tare da ya kalle ta ba. Kusan dama abin da Jidda ke jira kenan. Jira take magana ko yaya ne don ta samu ƙofar da za ta ce wani abin. Don kwana biyu bakinta har ƙaiƙayi yake saboda tsabar rashin abokin surutu. Saboda me? Saboda bana son ganin ki a wajen. Sai ta ɗan yi shiru tana ci gaba da juya cokalin akan plate ɗin. Kafin ta ce bayan nan kuma sai ina. Cike da mamaki ya juyo yana mata wani irin kallo da ya haddasa nauyi a ƙirjinta. Amma duk da haka ita ma shi ɗin take kallo, Kuma kai tsaye ta bashi amsar tambayar da bai furta ba. Ina nufin ka gaya min duk wajajen da baka son ka ganni, sai in kiyaye, saboda ni bana son a wulaƙanta ni. Kamar magana ta da ke shi, sai ya juya ga barin kallonta ya ci gaba da aikinsa, kafin ya sake cewa za ki tashi ko kuwa? Maganar ta wuce da wani hoto a idanun Jidda, sanda ya riƙe ta ya raɗa mata a kunnenta, ina da hanyoyi da zan iya miki dole. Sai ta haɗiye yawu amma bata tashin ba. Ta ce zan tashi mana, gidana ne? Ba kai ke da iko da abinka ba? Ni inda ma za ka mai da ni gidan mu ai komai zai fi sauƙi. Bai ce komai ba. Ta sake kai lomar abinci bakinta tana faɗin cewa ni ma ai ba daɗin wajen nake ji ba, don kawai ba yadda zan yi ne. Amma a ce tunda na baro gidanmu babu abin da nake yi ne da shi sai ƙarar kukan tsuntsaye, ba a wajen da kasa aka kulle ni ba, ba a nan ɗin ba. Yau ma haka na yi ni da ɗan wani guntun ciwon kai, kuma na san duk dalilin rashin kitso ne. Sai kuma ta ɗan yi shiru tana tauna abincin da ke bakinta kamar mai nazari, kafin ta ɗago ta sake kallonsa. Ka san gidan da ake kitso a nan unguwar? Dadi wancan, ba shi ba, mai kama da pink ɗin nan, na kusa da mai rambo. Gashi nan? ‘Yar ƙaramar yarinyar mai suna Hanan ke faɗa tana tsallen yunƙuri, yayin da Mubarak ke lalube a saman wata kanta da ke cikin tsohon garejin gidansu, inda suka mai da shi sto yanzu. Babban ɗansa Aliyu na tsaye a gefe yana jira a ɗauko littafin don ƙure musun da suke yi shi da Hanan ɗin akan homework ɗin da yake koya mata. Dan ta kafe kai da fata cewar yadda yake mata ba daidai ba ne, irin na ajin da ta baro primary 1 shine daidai. Shi kuma ya ce ba haka ba ne, shi ne aka taho laliban littafin primary 1 ɗin. Dan duda Mubarak ɗin ya sa baki shi ma ya ce daidai ake, amma Hanan ɗin bata yadda ba. Shi ne quantitative reasoning? Mubarak ɗin ya tambaya daga saman kantar. A'a Daddy, maths ne fa, essential mathematics. Sunan ya fito mai daɗi a cikin 'yan muryarta. Ok, ashe da sauran shan ƙurata. Ya faɗa yana ci gaba da dubawa. Zuwa can ya hango shi, bangonsa mai kama da pink ɗin ne kamar yadda ta ce. Ya diro ƙasa daidai lokacin da Khadija ta shigo riƙe da tambulan mai cike da fresh milk. Me ake yi ne a nan? Ina ta neman ku. Ta tambaya tana ƙarasowa. Mubarak ya sako yana miƙa Aliyu littafin da cewa a nemo shafin. Yayin da jin muryar mamanta ya sa Hanan ta jiyo tana faɗin momi ni ma kina baya na aiko? Me ake yi? Khadija ta ƙara tambaya tana murmushi. Musu ake, ke ma sai ki zo ki zaɓi tim ɗin da za ki shiga. Cewar Mubarak yana ƙarasowa gabanta da niyyar ya rungume ta. Sai ta ture shi tana miƙa masa gilas ɗin madara. Kai ma ka san kullum ina bayan ‘yata ai. Mubarak ya limshe idonsa yana shan madarar yayin da ta ƙarasa wajen yaron tana kallon me suke yi. Gashi nan, gashi nan na gaya miki? Wancan multiplication ne, wannan kuma division ne. Aliyu ya faɗa cikin fushin da ke ƙoƙarin kama shi. Allah ba haka ba ne, ba haka ba ne ba, gaba ɗayansu division ne. Hanan ta faɗa tana turo baki. A lokaci guda Aliyu ya fusge littafin ya yi hanyar fita yana faɗin zo mu je a gwada. Kafin Khadija ta ce wani abu kuma Hanan ɗin ta bi bayansa tana ƙunƙuni. Wai musu me ake ne Daddy? Cewar Khadijan tana juyowa daga inda take tsaye. Sai ya ajiye kofin ya ƙaraso wajen ta ya rungumo ta ta baya, sannan ya sa fuskarsa a cikin wuyanta. Wallahi ni kaina ban gama sani ba, dan maths ɗin firamare gaba ɗaya baya kaina. Shi ne har kake wani zaɓen tim? Ta tambaya tana dariya. Ya yi dariya shi ma sannan ya ce wai dan in nuna musu cewa na san me nake yi ne. Shiru ya ɗan biyo baya, tana tsaye a jikinsa tana wasa da yatsun hannayensa da yake zagaye da ita. Zuwa can muryarsa ta fito a hankali. Ina ƙara baki haƙuri yariya. Mun tuba, mun kuma tuba. Insha Allah ba za mu yi abin da zai dame ki ba, balle har mu ɓata miki rai. Don wallahi bana jin zuciyata za ta iya sake ɗaukan irin wannan hukuncin daga gare ki. Ranar da kika tafi kika banni gaba ɗaya rasa nutsuwata na yariya. Ji ne kamar an kai ni kabarina. Sai ta sunkuya da kanta bata ce komai ba, tana ci gaba da wasa da hannayensa. Allah ya sani an fi ƙarfinta ne, amma duk yadda zuciyarta ta kai ga son Mubarak bata so dawowa gidansa da wuri haka ba. Ta so barazanarta ta tsorata shi sosai, har sai ya san inda zai ɗauki ƙanwarsa ya kai ta. Amma sai gashi Salwance da kanta ta je har gidansu tana ba ta haƙuri ita da iyayenta, har da kukanta. Don haka ba yadda ta iya, haka aka lallame ta da maganganu ta dawo, amma ita dai har yanzu zuciyarta bata nutsu da ita ba. Zo in gaya miki wani abu. Ya katse tunanin nata yana jan hannunta zuwa wajen teburin da ya ajiye gilas ɗin madaran nan. Ni fa gani nake har yanzu zuciyarta bata gama nutsuwa da ni ba. Cewar Salwa a cikin wayar da take yi tsaye a kicin. Naja ta ja tsaki daga cikin wayar ta ce to don ubanta kar Allah ya sa ta nutsu da ke ɗin mana. Ai dai yanzu ba ta da wata hujjar da za ta buɗe baki ta ce wani abu a kanki. Ke dai kawai ki ci gaba da takunki. Tunda tun farkon satin nan na mama ya ce aikinki zai zama ready ai shi kenan. Daga lokacin baki da wata sauran damuwa.
Salwa ta juya miyar da ke zaɓalɓala akan gas ɗin gabanta sannan ta ce, to yanzu manta da wannan, mu koma zancen Madaki. Na gama shirya komai, kuma a gobe ko jibi nake son na fara aiwatar da takona. Kuma ina mai tabbatar miki, idan har komai yakan kama, ba za a wuce cikin watan nan ba tarkona zai kama gafiya. Naja ta saki dariya daga cikin wayar kafin ta ce, ba na jin ki ai hajiyata. In dai a wannan fagen ne na yarda da ke. Matsalar da nake jiya miki guda ɗaya ce. Tunda har kika kai wannan lokacin biki bayyana masa kanki ba, to wallahi ina tsoron ki samu wata a rayuwarsa. Zancen yayi nauyi a ƙirjin Salwa, kamar yadda hakan ke faruwa a duk lokacin da ta faɗa mata haka. Amma sai ta ja tsaki sannan ta kashe wutar gas ɗin. Na gaya miki Naja, wannan ba matsala ba ce a wurina. Don ko uwarsa yake shirin aure wallahi sai na ga bayanta, balle wata mace daban. Tana faɗin hakan ta kashe waya ta ajiye a gefe, sannan ta zubo abincinta ta dawo falo. A falon ta tarar da sa nan suna ta cece kuce akan wani abu a littafinsu. Ina abbanku? Ta tambayi Aliyu. Yana tsohon gareji. Sai ta ajiye abincin nata akan tebul ta tafi neman sa. Dan tun ɗazu ya ce ta same shi akan magana karatun da yake son ta fara. Karatun da take ganin da shi da fafutukan nema matan da zai fara yi duk a banza ne, saboda ita nata karatun da ke gabanta daban, kuma tata fafutukar ta ninka tasa. Kawai tana biye masa ne don kar ta ɓata rawarta da tsalle. Ta nufa hanyar garejin ba tare da ta damu da ta raba faɗan yaran ba. Ta isa daidai ƙofar shiga garejin lokacin da magana ta fara shiga kunnenta. Komai ya zo ne a lokaci guda. An ɗaura auren a ranar, kuma har ma ya taho da ita garin nan. Ƙarshen maganar Mubarak kenan, kafin murya Khadija ta maye gurbin tasa. Da gaske kake daɗi? Da gaske Madaki ya yi aure? Wayar hannun Salwa ta faɗa a dandare wajen ta tarwatse ta fashe. Zuciyarta ta buga cikin allon ƙirjinta. Sannan wani irin duhu ya maye duniyar idanunta baƙin ƙirin. Taɓeja. Lallai fa. Abokan hira. Kun ji furucin Salwa? Kuma kun ji abin da ta ji? Me kuke tunanin zai faru gaba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.